الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي العربي الأمين، الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai za mu ce muna ma Allah godiya mai yawa da ya nuna mana tsayuwar wannan wata mai albarka da zagayowar shi muna cikin lafiya, kuma ya yassare mana ibada a cikinsa, kuma gaya alhamdulillah mun tattaru bayan tarawihi kuma mun zauna a ɗaya daga cikin wannan ɗakunan nasa, ba don komi ba don mu saurari wato waɗannan ayoyi masu girma na wannan littafi mai girma, wato don mu ci nasara game da irin abubuwan da ake samu masu albarka cikin wannan wata mai albarka, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ga watan Ramadan ya zo muku, wata mai albarka, wanda yau muna dare na biyu. Sannan muku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun dare na farko yake gaya mana cewa da dare na farko ya zo za a ɗaure dukkan shedannai a cikin wannan wata mai albarka da marasa kumiya wanda ba su shin magana cikin jin. Za a buɗe ƙofofin aljanna, ba za a ƙara rufiya ba, za a buɗe, za a rufe ƙofofin wuta ba za a buɗe ba. Za a dinga yi kuwa ana ina mai nema alkhairi ya fuskanto, mai neman sharri ya kame ya daina. Ga ya kuma kowane dare na Ramadan Annabi ya gaya mana ana iyanta mutum wajen 600,000 ba su ba wuta, Allah samu cikinsu. A ƙarshe duka a haɗa wannan adadin a iyanta. Lalle ku alhamdulillah wannan wata ya kai wajen albarka da alkhairi. Dama menene albarka? Yawan alkhairi. Shine zaka ji Annabi yana cewa kowane mai azumi ma yana da addu'a wanda ba a barinta sai an karɓan masa ita. To kaga kenan alkhairi ne mai yawa a cikin wannan wata mai alkhairi. Sai dai shi wannan wata daifun ne, kamar bako ne, tawafa darih malaraba bako ne shi ko maka ya zo maka, to faka kula da shi, saboda an san yadda bako yake.
Zaifin madin gadan ne, yanzu ya wuce tafiyar shi bakon nan baya da wuyar tafiya, yanzu ne ya bar maka wuce. Inda Ramadan ne da an fara zaka ji ina an fara ce a ya shaharar Ramadan minna alaikal wada faqad faza qauman bi shahri siyam, sai ka ji ana wada'a wada'an ya Ramadan. To kahin akai wada a ce waɗanda suka yi azumi na kirki sun rabauta, to ya dace mu ma mu samu kanmu cikin waɗanda suka yi aikin nan na alkhairi. To wannan shine abu na farko wanda za mu fahimta game da shi wannan wata mai tarin albarka. Sannan alhamdulillah wannan zama da muka yi na tafsir zama ne wanda ba yau ba muka fara shi, shine zama na shekara 12 a cikin wannan masallaci. Shekara bayan shekara da muke tafsiri a wannan masallaci, wannan ita ce shekara ta 12. Ga alhamdulillah yau muna biyu ga shi wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata na tara. Hijirar ma'aiki daga Makka zuwa Madina tana 1446. Miladiya tana 2025. Alhamdulillah, yau ma bi izinillah a wannan dare za mu fara tafsir, mu tashi daga inda muka tsaya a waccan shekara da ta wuce, wadda mai godiya ga Allah a ƙarshen waccan shekara da muka yi da suratul Zumar, a ƙarshe ma karanta wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin sai zan shine ƙarshen tafsirin mu na waccan shekara. To yau insha Allah za mu tashi kuma wata sura wadda ta zo bayan suratul Zumar, ita ce suratul Ghafir. Za a karantawa sai a fasarta daidai fahimta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. To wannan suratu Ghafir, wato wannan suratu Ghafir sura ce wato in ka ɗauko tun daga sama sura ce ta 40 wadda za mu karantawa. Suratu Ghafir tana da ayat guda 85. Suratu Ghafir wato tana cikin hizibi na wajen 47 daga sama, hizibi na 24. Wannan suratu Ghafir wadda ta fara da Hamim, idan ka ɗauko tun daga sama har zuwa suratu Zumar, ba za ka samu sura ba wadda ta fara da Hamim, ko akwai? Babu wata sura wadda ta fara da Hamim. Sai da muka zo wagga sura cikonta 40, ita ce surar da ta Fara da Hamim. To ana ce mata suratu Ghafir saboda za mu ji Ghafir suna ne na Allah mai gafartawa, ghafir zambi wa qabil tawb. Ana ce mata suratul mu'min saboda irin kissan nan da ta zo ta mu'min ali fir'aun, wanda waga kissa ba inda zaka samu ta kuma sai cikin wagga sura. Sai ta haka ake ce mata suratul mu'min. Kuma ana sai mata suratul tawb saboda za mu ji an ce Allah shine zai tawb. To wannan duka sunayen ta ne. Amma idan muka duba mun ce ta fara da hamim. Kaga wannan hamim kin da ta fara da shi, to bayan ta sai ka samu kuma wata sura guda shidda ita ma da hamim kin ta fara. Wani lamari na Allah da hikimarsa, wayannan surori da suka fara da hamim sai aka saka su a jere. Su bakwai ne kuma aka su a jere. In ka diba yanzu Ghafir ce ko hamim ta fara ko bayan Ghafir ce mi Fussilat mi ta fara da shi hamim. Bayan Fussilat mi za ta zawa Shura ko mi ta fara hamim. Bayan sura, bayan Shura sai mi Zukhruf ko sai mi Dukhan, Jasiya, sai mi Al-Ahqaf. Haka in ka duba nawa kenan? Sura bakwai duka da mi suka fara da hamim. Shine mufassirun suke cewa sunansu alhawamim ko? Alhawamim jam'i maza? Jam'u hamim. Wai tunda su bakwai ne kuma sun zo jere, to sai ana ce musu alhawamim. Duk da yake wasu malamai sun fusa a ce musu alu hamim, kamar an dukan sun koma alu hamim tunda da hamim aka fara su. Kowace sura an dangana ta da hamim, sai ana ce alu hamim. Mun fahimta? To, dan suna hawamim kinnan cikin sunansu sai ana ce musu dibajil Qur'an. Wai su dibajil Qur'an ne, dibaji ne na Alqur'ani. Ko yadda Ibn Abbas yake ce musu lubabal Qur'an. Inna li kulli shay'in lubab wa lubabul Qur'an hawamim ko alu hamim. Ko wani abu yana da lubab ko labab, lubab kamar ƙwaya. To, kuma ana ce mata al'ara'is. Su dukan nan an haɗa su a ci su ne al'ara'is. To, wani irin sunayen da ake gaya idan muka duba ta fara wadda zafirkin wadda za mu shiga, ta fara da hamim, ha, mim ko? Wannan hamim kin lalle wasu magabata sun yi ƙoƙari su ba shi ma'ana. Wasu ce hamim suna ne na Allah, don haka nan kamar ya zo ƙasam ne, kamar ya zo rantsuwa shi hamim sai ta tanzilin kitab. Wasu ce a'a suna ne ma na sayyidina Rasulullah, sunan shi ne hamim. In gane? Wasu ce a sunan Alƙur'ani. Wasu ce a'a in ka ɗauki ha da mim kana iya ba da kowane harafi ɗaya ga wani suna daga sunayen Allah. Mun ɗauki alha'un, ai tana akwai sunan Allah wanda ya fara da ha'un kamar mi. In ka ɗauki Halim, Hannan, ko duka yana zuwa. Suka ce a'a suna ishara ne daga ɗaya daga cikin sunaye na Allah wanda ya fara da ha'un. In ka ɗauki mim ma haka nan ne ko? Ita ma za ka ga ta yi. Akwai sunan Allah wanda ya fara da mimun kamar mi. Muka ɗauki shi Mannanin ko duka Muhammad duk ya fara da sunan mimun. To wannan ijtihad ne, ƙoƙarin su ne takallufat. Amma abin da ya fi duka irin waɗannan mabuɗayyan sura, in an zo an faɗe su me ake cewa wanda ya fi inganci? Allahu a'lamu bi muradihi. Allah kawai ya san me yake nufi da wannan. Cikin wani hadisi Allahu a'lamu bi sahihati aka ce wani balarabin da ya ce ya Rasulullahi, mu cikin larabci ba mu san wa'annan abubuwa ba sahani ne ba mu san su ba cikin larabci. Yace musu mafitahu suwar ne ko asma'u suwar ne, da su ake buɗe sura ko sunayen sura.
Abin da yasa ake ce Allahu a'lam bi muradi bi zalik, saboda ba a ji annabi ya fasarta su. Kenan duk wanda zai ba su wata ma'ana ijtihadi shi, hashashen shi ne, hangen shi. Ta haka shi aka rinja da cewa in ka ce hamim ka ce ni Allah kawai ya san me ake nufi da waɗannan babbaƙon. Zaka ganin su ga sunan sun zo hamim ko harafi nawa? Harafi biyu ne. Wani wuri da harafi ɗaya ma kamar ka ce ƙafun sadun, kaga harafi guda guda ne, wani ma da harafi uku. Kamar ka ce ni eh harafi uku yana zuwa harafi uku ko alif lam ra ko alif lam ra ko yana zawa hakan ne, ka gashi da harafi uku ko da harafi biyu irin wanga da muka ce tasin, ko harafi uku tasin mim ko sai yana iya zo maka hakan, ko ya zo da harafi huɗu kamar su alif lam mim sad, alif lam mim ra, sai na ƙarshe bai zuwa da harafi biyar ko wane ne? Kaf ha ya ain sad kenan ko. Kaga wannan duka da harafi nawa ya zo? Da harafi biyar ya zo. In ka duba su dukan su wa'annan mabuɗayen sura, harufin hijaiya guda 14 suka zo ciki duka. Dukan su 14 ne in ka duba. Sun zan nisf huruful hijaiya sun ɗauki rabin huruful hijaiya. To, wannan su ne ake cewa mabuɗayyan sura, wanda yake kamar ba wanda ya sa abin da ake nufi da su sai Allah. Sai dai kawai irin wannan hikimomi da malama suke ganawa, in ka ɗauka harfa 28 tun daga alif ba'un har zuwa zalin, sai ka gani banda waɗannan harfa guda biyu ba a ɗauki kowane ba, alif da ha, alif, alif lam, ha, mim. In gane, duk sauran bakwai za ka gani babu komi ciki. Za ka ga sauran ma wasu za ka gani sai a ɗauki waɗanda ba su da nukuta, kamar yanzu ra'un, alif lam ra, ka samu zayun ciki cikin waɗanda ake zace alif kaza. In ka samu sin, ka samu shinun, babu shinun ciki ko. In ka samu sadun to akwai dadun, in akwai ta'un babu za'un ko. To haka suke, in akwai dalun babu, haka ne suke, haka suke zawa. Mun fahimta? To wannan mabuɗayyan sura da aka gaya mana hamim, ana karanta su haka ko? In kana karatun Hafsu ya za ka karanta? Sai ka ce ha mim in kana so ka ja ko? To ita haki ana jan ta ƙwarai? Za a ba ta mi miqdar Harakatain ko ha madda tabi'i ce kawai.
حركتان.
Amma in kana Hafs haka za ka karanta ha, sai ka ja mim in kana so sai ka ja. Shi kuma Warash haka yake ta hami yana imala ko? Ina ne imala? A fataha ce za a karkato ta zuwa kasara ko alifi zuwa ya. Ba a ce ba ha, ba a ce ba hi kuma kawai ta fito a wani hamim ko? Karatu mu biyu ne, akwai Hafs akwai Warash. Na imala ce amma sufura, saboda shi Warash na imala kubra cikin tahe sai fito ta da kyau he. Amma na wani sai ka ji kamar fataha ce ta karkata zuwa kasara. To wannan yadda ake karanta mi ita wannan mabuɗayyan sura. To in muka ɗauka kawai hamimkin nan Allah kawai ya san abin da ake nufi da ita kenan, ba ta shiga ma cikin i'rab ko. Duk da yake wasu suna ƙoƙarin sata, muka ce wannan ijtihadin su ne. To sai mu ɗauka tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Tanzilul kitab mubtada kenan. Min Allahil aziz alim khabar ne ke ba mu. Kamar Allah na gaya mana wannan littafi ya shiɗo ne, shine tanzilul kitab. Ko wannan littafi abun shiɗawa ne. In nace ya shiɗo kamar na fasarta shi da masadarcin shi tanzil, amma in na bashi almunazzal abun shi, wannan littafi abun shi, kamar yasu wasu na ba su fasara almunazzal. Tanzilul kitab, wannan littafi daga ina shiɗo mana? Ashe shiɗo shi akai ko? Daga ina? Yace min Allah, a daga wurin Allah ne.
Qur'ani bai fito daga wajen kowa ba sai daga wurin wa? Sai daga wurin Allah. Wannan Qur'ani da muke riƙe da yau shekara 1000 da shekara 440 da wani abu, min Allah. Wallahi inda ba min Allah ba ne da tun yaushe sai sunan shi. Ko ba haka nan ba? Inda ba min Allah ba ne da ba ka samu shi. Amma yanzu inda zaka je, inda kai musulmi ka gan shi wannan alqur'ani, saboda min Allah, tanzilin ne min Allah. To me yasa kaga baya takuwa alqur'ani? Saboda min Allah ne, shi kuma Allah kuma an ce shi al-aziz. Menene al-aziz? Mabuwayi, wanda yake al-aziz al-ghalib allazi la yughlab wal qahir allazi la yuqhar. Shi alqur'ani daga al-aziz ne, wanda yake mabuwayin da yake ba wanda yake rinjaye shi, babu shi, ya rinjaye kowa, shi yake da izza cikakka, yana da izzatul qadar, izzatul qahar, izzatul imtina. Wanda yake da wannan wa zai rinjaye shi? Izza ta matsayi, yana da izza ta rinjaye, ya rinjaye komai, yana da izza ta kariya, babu naqas, babu aibu cikin shi. Kaga wannan alqur'ani ya fito daga wajen wanda yake al'azizin da yake ba wanda ya isa ya taɓa kenan wannan alqur'ani. Wannan aya tana kama da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka shi da wannan alqur'ani, in ji Allah muke ba shi kariya. Tunda qur'ani ya shigo daga wanda yake al'aziz ne, wa isa ya taɓa shi? Da haka duk abin da muka gani cikin shi wanda Allah ya ce mu yi, wallahi ne alkhairi ne, saboda min Allah al-aziz. Da abin da ya ce mu bari, mu bari alheri. Kar mu tsaya muna tunanin wanga abin ya mana tsauri ko ba za mu iya ba. Allah shine ya san maslaha, tunda shine al-aziz, komai ƙasa da shi yake. Duk duniyar nan ta taru ta ce tana da izza, ba yadda za ta yi da izzatullah. Sannan bayan al-aziz ne shi kuma al-alim. Kuma al-alim kuma sai atul mubala'a ce, kasir al-ilm, ahata bi kulli shay'in ilman. Allah ya ce ya kewaye komai wajen ilimi. To mu kuma ilimin da aka ba mu, ma utitum min al-ilm illa qalil. Ilimin namu kaɗan ne ya kai dukan mu a gama mu duka, a kawo masanan mu duka, mi za shi da alqur'ani, ya za shi da alqur'ani, ya za shi da alqur'ani. Kaga ba wanda yake ke ne ya taba alqur'ani. Komi fitinarka, komi ɓannarka, komi matsayinka da buwaya ka, ku gamu masu buwaya, ku gamu masu ilimi, ba da kwai da alqur'ani. Inda ko an iya da an yi yadda ake biye da alqur'ani sai da mai tun lokacin shi da wasu lokacin annabi har zuwa yau ana biye da shi, da inda ba min Allah ba ne al-aziz al-alim da sai zance shi. Dan haka mu kula da alqur'ani. Jibril alaihi salam shi ya shiɗo da alqur'ani ko shi Allah ba alqur'ani yana shiɗo shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zami sai zan muta'in samma amin, sai zan shi ne ya wuce mala'iku duka, ba don komai ba saboda alqur'ani. Sai zan aziz ne cikin mala'iku dukan, ba wanda ya kai Jibrilu matsayi da daraja. Da ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sai zan aziz ne shi, babu wanda ya kai shi cikin ma'aika da annaba. Da ya shiɗo ma wata al'umma wadda ake cewa al'umma annabi Muhammad, sai ta zami sai ta zan kuntu khayra ummatin ukhrijat lin-nas, sai ya al'umma saboda ni alqur'ani. To ina da alqur'ani ya shiɗa cikin zuciyarmu? Duk qur'ani ya shiɗa cikin zuciyar duk wanda ya shiɗa shi kenan ya zan aziz shi. Haka ne shi alqur'anin nan mu kula da shi saboda na Allah ne, kuma ga yana a hannunmu, muka yi amfani da shi, muka yi aiki da shi. Alqur'ani daman kamar yadda Allah yake ta hujjatul lak, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqur'an hujjatul lak aw alayk. Alqur'ani hujja gare ka sai kai ka aljanna yake ce ka. In kuma kace ba ruwanka da shi, ba ruwanka da abin da ya ce ayi, ba ruwanka da abin da ya ce kar ayi, kai za kai, to shi kenan sai zan hujjatul alayk, sai kai ka wuta, Allah kiyaye. Ko ka san shi da kai ba, indai baka yi aiki da shi ba, to alqur'ani ba zai cece ka.
Tanzilul kitabi min Allahil azizil alim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. العزيز العليم nan Allah ce shine kuma ghafir الذنب, shine mai gafarta zunubi. Ya ghafir, ya gafarta zunubi ne, wa qabil at-tawb, mai karɓar tuba ce ga duk wanda ya tuba, shadidul iqab, mai tsananin kuma azaba ne, sannan kuma shi da taulin. Fasar at-tawl kana iya ɗaukar ta zin ni'am was-sa'a bil qudra bil khair, duka ana fasarta shi. Da tawl ma'abucin wadata, ma'abucin alkhair, ma'abucin falala, duka yana ɗaukar wannan da tawl. Kaga wannan aya cikinta akwai raja, akwai khawf ko? Cikinta akwai wa'ad, akwai wa'id, akwai targhib, akwai tarhib. In ka duba akwai alkawali na alkhairi, akwai alkawali na azaba, akwai kwaɗaitawa ciki, akwai tsoratarwa, akwai raja, ƙauna, akwai kuma khawf ciki, akwai fadl, akwai wa'ad, akwai adal. In ka duba inda ya ce ghafirad dam, Allah mai gafarta zunubi ne. Wannan menene? Falala ce mana ko? Inda ya bar mu da zunubin ma aka ce ba a gafarta, ai sai mu ci gaba da yi, Allah kiyaye. Amma ce shi ghafirad dhanb, wacce falala ce da ce qabil at-tawb wa'adin, karɓar tuba yake. Shadidul aqab, mai tsananin ukuba ne in yayi adalci ne. Haka kenan akwai raja, akwai khawf kenan. Ana kwaɗaita ka duk zunubanka walau balagat ananas sama, ko ta kai sama, a ce zunubanka ne duka tun da ƙasa har sama. Allah ya ce in ka koma ka ce Allah ka gafarta mini, Allah zai gafarta maka. Allah na komo gare ka, Allah sai karɓe. Allah ba kamar mu ba ne ko? Yanzu mutum sai ta alkhairi gomiya tara da tara, alkhairi ne duka wajen mutane, amma rana guda ya wajen ya cike na ɗarin sai saba. To wannan laifin da ya guda wajen mutane shine za a ɗauka a yaɗa duk duniya. Amma Allah za ka laifi gomiya tara da tara, takwan na ɗari sai ka yi aiki alkhairi, a koma wajen sai su shi kenan an zub da gomiya tara da tara. To haka Allah yake mana, haka yake mu'amalar sa, ya gafarta mana, ya karɓi tuban mu. In ka duba da yake ghafir zambi wa qabil tawb, kamar wawo kin ga ta hada, kaman yana so nuna maka an hada maka rahama ce. Zai gafarta maka zunubanka, ba a magana su, babu su, shikenan ka koma wanda baya da zunubi. Zai karɓi tubarka, wannan karɓar da yamma ta tubarka sai ta zami, sai ta zanta ta zame maka ta'a, wata biyayya ce ga wanda kuma za a rubuta maka lada. An gafarta ma zunubai ba zunubi, an karɓi tubarka, shikenan ka zanta. Kaga yanzu an haɗa maka mi abu biyu aka haɗa maka. An gane? Amma duk da haka nan dan ka a barka, ka san dan adam shi tsaurin kai. Dole sai ana tada shi da kwana. Da haka Allah ya ce to duk da yake ina gafartawa ina karɓa, to fa ni shadidul iqabi ne fa, akwai azaba tana nan fa. Zan maka azaba nan da haka Allah faɗa, shi shadidul iqabi. To amma dan kuma ya jayo ka komo ka medo ka wajen raja, sai ci kuma zittauli. Duk da yake shadidul iqabi ne, to amma zittauli ma'abucin wadata ne, ma'abucin alkhairi ne, ma'abucin falala ne, ka tana da wani. La ilaha illa hu, wato babu wani abun bauta da cancanta illa hu, sai shi Ubangiji Allah. Ilaihi al-masir, wato al-masir ilaihi ce da aka yi taqdimin khabar ala al-mubtada dan hasar, dan nuna maka babu wata makoma sai zuwa ga Allah. Shine aka ce ilai, ba a ce al-masir ba, ilaihi al-masir. Mun gane zuwa gare shi ila makoma, babu inda za a koma sai wurin. A nan wurin abin da za mu fahimta cikin irin wannan aya da makaranta, Akwai qissa ta Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata rana yake tambaya da wani mutum wanda yake mutum ne mai ƙarfin gaske, mutum ne mujahid. Sai Umar ya tambaya da shi, ya ce ina wane, yana cikin mutanen Sham. Sai aka ce mishi wanan na ai yanzu baya da aiki sai shan giya, kallon shan giya, ya bar komi sai shan giya. Umar ya ce na marubucin shi, ya ce zo rubuta. Umar ya rubuta takarda ya ce min Umar ila fulan, salamun alaik wa ana ahmadullahu ilaik. Sai rubuta mai bismillahir rahmanir rahim, amin, tanzilul kitab min Allahil aziz al-alim, ghafir al-dhanb wa qabil at-tawb, shadid al-iqab, ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. Kuma da ya rufe takardar shi ke a tura mashi can Sham. Wanda aka aika aka ce kai ya yarda ya ba wannan mutum wannan takarda sai ya tarda shi ya fita cikin giya, kai ya ba shi ita yana cikin su. Kuma da ya je sai da ya tarda shi baya cikin giya, sai ya ba shi wannan takardar. Kahin wannan ma'aikin ya tafi Sham ya kai takardar a majalisin Umar, kun san majalisin Umar majalisi ne na Qurra ko makarantan Qur'ani suke majalisin Umar. Mutumin yana fita kai takardar sai Umar ya ce ku yi addu'a, ku yi addu'a ga wannan bawan Allah, Allah ya shirye shi. Duk da ya tafi mashayin giya ne, kuma lokacin na Umar shi ne wa khalifatul muslimin, in ya ce a kashi kashi zai azabi shi. Amma Umar ya ce mu innan makarantar Alqur'ani kuma shi addu'a Allah ya shirya shi. Wannan mutum yadda ya kai takarda wajen wannan, da aka ba shi ta wannan takarda, ya karanta takarda, ya ga abin da ke cikin takarda, ya ga rubutuwa ga ayoyin ghafirar zambi wa qabilit tawb. Ya ce kaina Ubangiji na yana so na da rahama, inda ya ce mishi ghafirar zambi ne wa qabilit tawb, amma fa ya ce min shadidul iqab, yana mun hannunka mai sanda, yana tsoratar da ni. Aka ce dinga karanta waɗannan ayoyi, yana karanta su har ya kai na uku. A lokacin da ya ida karanta su kawai sai ya ji duk tunanin shan giya ya ɓace.
Allah.
Sai zan mutumin kirki, daga ran nan bai ƙara shan giya ba. Aka zo aka gaya ma Umar, aka ce wannan mutum ya zama mutumin kirki. Umar ya ce to haka za ya kamata ku dinga yi. In kun ga ɗan uwanku yana bisa hanyar da yake ba ta kirki ba, ba tsine mishi ba za ku yi, ba walakanta shi ba za ku yi, kuma shi addu'a Allah ya shirye shi. Ba dan ku ba kun ga kun shiryu. Ba haka ya tabbata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya shage aka ta bige shi, aka bibbige shi ya fita da gudu, sai wani ya ce Allah ya tsine mishi. Annabi ta a'a, kakka taimaka ma shaidan akan ka ce Allah ya shirye shi. Shirya hannun Allah take ba hannunka ba take ko. Haka in ka ga mutum baya bisa hanya ba ta akai ba, ka dinga kin shi, ka dinga nuna mishi kiyayya, kana hasala in ka gan shi kana fushi. A'a, in kana da addu'a ko ma shiga cikin dare kai addu'a Allah shirye shi. Allah na ji addu'a ka sai Allah shirye shi. Saboda fushinka da rashin gaida shi ya yi wannan kai can, ba shi ba ne zai ko shi zai shirye shi. Kamar kana ƙara tura shi ne cikin mugu hanya. Shi kuma nan so yake mi bashiru wala tunashiru ko kar ku kore mutane cikin addini, jayo su ku. In ko kun shiryu ku jayo waɗanda ba su shiryu ba. Ba da za ka ce wai mutum wai ya saba maka za ya saba ma sunna annabi, ni ba ruwa da shi, ba ni gaida shi, ba ni zuwa wajen shi. Wannan wani irin karatu ne na shedanci. Wai dan mutum na saba ma Allah ka ce dan bid'a ne, wani ke cewa ko masallaci shiga a bar masallaci har kwana 40 har ware shi ya fita. Ta Allah bi wannan mugu aqida, mugun tunani na shedanci. Ya shi ka ce wai a bar masallaci saboda shi kwana 40, me kace ni shi?
Ya taho kai na wajen ka cewa ka gamu da wanda yake halakacce, ba ka iya tarban shi, ba ka iya gaida shi ba. Saboda Allah, wanda addinin musulunci ne ko addinin shedanci ka samu? Kowa za ka shirya in kana haka? Kullum kenan wanda kuke tare su ne ko? Kana ji waɗanda suka san hikima suka karɓi hikima a bakin mai hikima annabi su Umar. Kaga yadda suke ko? In kana ga kai shiryayye da zuciyarka mai kyau ne, duk dare ka mishi addu'a. Magani. Suna annabi ya ce cikin dare ya tashi ta addu'a, Allahumma hada qaumi fa innahum la ya'lamun. Ina ake so, haka ake buƙata, haka musulunci yake ci gaba. Amma wannan da'awa ba ta kai musulunci ko ina sai zub da musulunci. Sai kiyayya kawai, ba abin da ta kawo kuma sai kiyayya irin wanga da'awa. Kawai ka sa kiyayya tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Wai ya saba ma Allah, wai ya saba ma annabi. To kai saba ma Allah da yake saba mai ce mishi kai zo. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i. Kaiwa, kai ka san ka mutu da imani? Rashin tausayin ka sai kai kama ba za ka mutu da imani. Ai tausayi shi ke sa ka mutu da imani. Amma an baka tausayi sai ka je ka mutu ba imani. Allah ya kiyaye. To kenan wannan ayar tana kiran mu akan me? Akan mu kula da yadda da'awa take. Da'awa rale iyawa ce, ba wani abu ba ne wanda yake wajen kakar dan hadisi da ayoyi ba shi ba ne da'awa. Allah da ya ce ai da'awa haka ya ce ai da'awa ba sai da ya ce udu ila sabili rabbika bimaza bil hikma. Hikma ba hamasa ba ake gwada dan kai ka taso da kurciya ka kawai da ƙarfin imani gare ka kai ta hauka. Kowa ka zage shi, kowa ka ce dan wata ne, kowa ka ce baya da bisa gaskiya. Wannan hamasa ake ce mata. Sai ka gamu da waɗanda yake malaman tarbiyya sun aza ka bisa tarbiyya, sa'annan zaka tafiya da awaka ta yi kyau. Amma in kana tare da waɗanda yake hamasa ko ɗaya ce, hankalin ku da iri ɗaya ne, ba ku taya ko ina kullum sai dai ku yi ta kiyayya. Ba inda da'awa za ta tana wurinta, ba ku jawo kowa. Mun shi ne hamasa ta shabab ko? Hamasa ta shabab sai an gama ta da ni hikimatu shiyo. Hikima waɗanda yake sun daɗe bisa tera, sun san abin yadda yake. A ɗan shekarar ka 20 30 abin da sai ka kana ta haukani. Da can kana ta shegantaka kai yanzu wai ka samu kana zuwa masallaci da kare na kowa. Ba haka nan ba ne, ba tarbiya ba ce wannan. Wallahi halaka za ka. Musulunci so ake azan ka zan mutum akhlaq dabi'u masu kyau. Shi ne ke ja mutane a cikin musulunci, ba hadisan ka ba da ayoyinka zai ja mutane. Ko akhlaq dabi'o'i masu kyau. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. Allah yake gaya mana duk da yake wannan alqur'ani mun ci alqur'ani ne tsararre ko saboda nawa ne na wanda yake al-aziz al-alim ne ko, amma da yake mun san dan adam yadda yake, kaka an dan adam yake, innal insana li rabbih kanut taurin wa kana al-insana akthara shay'in jadala. Dan adam rigima kai, ya san abin nan ba gaskiya ba ne kuma sai ya riƙe shi ya ce shine gaskiya. A yi ta dan neman rigima da shi akwai a tashi fita wannan abu shi bai asaba. Shi ne Allah yake gaya mana ma yujadilu fi ayatillah. Duk yake alqur'anin nan tsararre ne ba su iya shi, sun san kuma ba su iya shi, kuma sun san daga wurin Allah ne. Amma Allah yake gaya mana ma yujadilu fi ayatillah. Ba wanda zaka ga yana zama na jayayya, yujadi. Jayayya ta banza kenan. Jayayya da annabawan Allah, da jayayya da masu da'awa ta kirki. Ka zama kana jayayya cikin ayoyin Allah. Ba wanda ke jayayya da waɗannan ayoyi na Allah. Allah ce illal ladzina kafaru, sai wanda sun kafir. Duk wanda zai zauna ga aya ce ta Allah bai ce fi san bai yarda ba. Wannan kafirci ne fa. Jayayya da ayoyi na Allah. Ka san akwai mujadala ko? Mujadala, akwai mujadala bainal haqq wal batil. Jayayya ce ita. Mutum ne wannan ka san abin da yake da'awa akan shi ƙarya ne. So ke ƙaryata ayoyi na Allah. So ke ce wannan ayoyi kawai ba haka nan ba ne. Wannan akwai jayayya da shi ko? In ka iya jayayya da shi sai kai. A nan wurin fanni na mujadala, jidala ma fanni ne guda na ilimi fa, ba kowa da kowa iya gardama ba. Yanzu wani in ya tashi musulmi ne ce ya gardama da Almasihu, sai Almasihu ya kore shi a yi ta mai dariya. Kuma ya jama musulmi a ce ashe musulunci haka ne ba su da hujja.
Haka kakka yarda baka da hujjoji ba ƙarfi ka tarki wani ko ka tarbi wani ka ce za ka jayayya ce. Ɗan falsafa ‘yan filozofi sai su kada ka kai kaka. Ka ce akwai Allah su ce ma babu shi. Ku yi ta gardama kuma ka kasa kare kan. Sai ka ƙasa. Ka yi ɓanna. Kai shiru. As-sukutu menene? Hikima ne kuma salama. Kai shiranka ba ka iya mujadala. Ba kowa da kowa iya ji. Ko ilimi gare ka wani ba iya gardama saboda gauga hasala yake. Cikin fannin jadal akwai hasala, in ka hasala abokin jidala ka ya samu yadda yake so. Ba ka iya kawo hujjoji ko kana da ilimi. Haka ba kowa da kowa iya gardama ba. Mun gane, ita ma gardama da Allah ya ce ai kaga yanzu nan ba a son ka zo kana gardama akan abin da yake gaskiya ne. Kai abin da kake riya da ƙarya ne ka zo kana gardama da abin da yake gaskiya ne. Wannan irin jidal kai da kake yin ta ba ta da kyau. Amma in akwai wanda zai tarbanka wanda ya san yadda ake gardama, ya san yadda zai ƙure ka, wannan ba matsala. Sai je yayi. Mun gane, saboda gardaman nan kaga ai an tafi ayatullah. Ayatullah kuma wani ne ayatullah. Ayatullah ai akwai ayatullah alkauniyya ko? Ayatullah alkauniyya wannan ne ayatullah alkauniyya. Sai daga waɗanda suke nuna samuwar Allah sama da ƙasa da tauraru da sauransu. Akwai ayatullahi albayyinat take almu'jiza wadda take nuna gaskiyar ma'aiki ko? Kuma akwai ayatullahi alqur'aniyya wadda take ɗauke da ahkam. To waɗanda suke gardama su kafirai wanda zaka karɓa. Waɗanda cikin waɗannan ayoyi guda uku waɗanda suke gardama akan su wanda Allah ya ce ma yajadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru. Ba kowa ke jaye da ayoyi Allah sai wanda suke kafirai. Ayatullah albayyinat ko mu'jiza annabi suna gardama akan. Haka ayatul qur'aniyya allati tahmilu al-ahkam da take ɗauke da hukunce hukunce suna gardama akan. Mun gane? To irin waɗannan mutane waɗanda yake zaka gani sun san alqur'anin nan bayan da suka iya da shi, sun san daga wurin Allah ne, sun san yafi ƙarfin su, an ce suka aya guda sun kasa balle sura, to sun san kenan gaskiya ne ko? To yanzu tun da gaskiya ne kuma suna bisa ɓata, sai su ce ala dole wannan ayoyin da Allah ya shiɗo na Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ko su ce a'a me yasa ba a shiɗo shi akan wani la nuzul hadha alquran ala rajulin min al-qaryatain azim. Dan me za a shiɗo Malam Muhammad? Kaga wannan kenan wata rigima ce. So cikin gardamar da suke yi, idan muka duba sai kaga suna gardama kan cewa Alƙur'anin nan asatirul awwalin, kaman zance ne na mutanen farko kawai. Ko su ce a'a kawai sihiri ne ake gwada. Ai da suna ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko su ce bokanci ne ko. In ka duba kamar Walid dan Mughira, Walid wanda Allah ya sabko ayoyi wanda suke nuna shine sarkin iya gardama da ayoyi na Allah, wanda Allah yake cewa zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an aziz. Allah ce kalla, kaga shi kaɗai yana da yara da dama, yana jin yana ga dukiya Allah ba shi, har yana so a ƙara mishi. Allah ce kalla innahu kana li ayatina, mai tsaurin kai ne game da ayoyin wannan ayoyin na alqur'ani, su wali tsaurin kai suke gwada. Kalla innahu kana li ayatina ni da Allah tawriquhu sa'uda, sai na tsora mashi wata azabar da ba yadda za yi da ita sai ya halaka a kanta, kamar a ce sai ka wani dutse mai silbi ne kana hawa kana faɗawa, shine sa'ud. Saboda me yasa dibin da zaka sai na jaye da ayo Allah ne Allah ya ce gaba innahu fakkara faqaddar, sai da tsawayi tunani yake ga abin nan kaza, fa qutila kayfa qaddara, fa qutila kayfa qaddara, thumma qutila kayfa qaddara. Ya akai wannan mutum ya tsaye tunani ya faɗi wannan abu, sa'annan gaba ma sai ta summa nazar, sannan ya nazar, summa abasa game fuska wa basare ƙara game. A ƙarshe me ya ce wai? Yace wannan Qur'ani fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. Wai kawai shi yayi bincike game da Alqur'ani, sihiri ne kawai. Kai ce kai in hadha Illa qawlul bashar, kai zancen mutane ne masu. Kaga wannan sune ma yujadilu fi ayatillah illa allazina kafaru. Gane sai irin wa'annan masu kafirci su ne suke irin wannan jayayya ta banza ta kun san ƙarya ce kuke. Ya za ku ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihirce ku ne, sihiri ne, sihiri ne yake. Me yasa dukan ku bai sihirce ku ba? To sihiri ne kai ko ai shine gaskiya ko kun ce sihiri ne wanga yake zo muku da shi, to ai bai sihirce ku ba ku tunda ku ba ku bi shi ba. Kuma ku da kan kun san baya boganci tunda ku ya rayu da ku kun gan shi. Bale ma babban abu ku ce sha'ir ne, waƙa ce, magwanin waƙa ne, ka muku yana muku waƙa. Ku da kuka san waƙa, kun taso kun san ba ruwan shi da waƙa ku, ku ne gwannan waƙa. Ku kaga wannan shine gardama kan kana bisa ƙarya kuma ka tsaya akan ƙarya kana so kai gardama ga wanda suna bisa gaskiya. Gardama ta banza kenan wadda take kai mutum kafir. To irin wannan gardama ba a san ta. Amma in gardama ne tsakanin gaskiya da ƙarya ana buƙatar ta ko tunda Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Ahli kitab kakku yarda ku gardama da su sai in kun ga akwai mafita, abin da yafi kyau. In gane, saboda jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya annaba ne suke yin ta. Ba azara yadda yake da Annabi Ibrahim, alam tara ila allazi hajja hajja jayayya, ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana, Nuhu kana ta mana jayayya. Kaga wannan ita ce gardama tsakanin gaskiya da ƙarya. In ka iya ta to sai ka tashi kai ta yi, kai ta fama dan ka tabbatar da gaskiya. Amma in kamar tsakanin akwai abin da ake cewa munazara, shi wannan ba mujadala ba. Munazara kamar ko biyu ne kuna so dai ku gano ina gaskiya take. Wannan abu ne mai kyau ko? To wannan shine Allah yake gaya mana ma yujadilu fi ayatillah illa zil kafaru fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. To irin wayannan masu jayayya da ayoyin Allah kasuru ɗaya kasuru ɗaya fala yaghrurka, kai ya ruɗe ka mi taqallubuhum, zuwa da zawar da suke fil bilad cikin gariruwa. Aga wannan aya ta shi game da kafiran Quraysh ko? In ka jibi kafiran Quraysh su ma Allah ya ba su wadata, suna tahe-tahe cikin gariruwa, su ta yi Yaman, su ta yi Sham. Ina laki jari ila fi Quraysh ila fihim rihlata shita'i was-sayf. Cikin sanyi su ta yi Yaman, cikin zahi su ta yi Sham. Za ka ga sun fita da raƙuma masu yawa kuma su ne masu wadata. Su je su zo, su je su zo. Ake gaya ma sahabbai kowane cikin ku kai ya yarda wannan abu ya ruɗe su zuwa da zawon kafirai. Mun gane ba wani abu ba ne. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam. Kai ruɗe ki wannan zuwa da zuwan da kafirai suke. To haka wannan lokaci ma idan muka duba kafirai Allah ba su abubuwan tahe-tahe masu gauga ma ba irin na dama ba, raƙon ma. Mun gane da ba su jirage da komi. To shine ya ce kakka ga kai musulmi baka irin wayannan tahe-tahe, baka da wayannan harakoki, wannan abu ya ruɗe ka, imanin ka ya samu matsala. To sahabbai fa ake gaya ma haka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka shi tsoma wannan aya aka ce mishi fala ya gharur. Mun gane ana gaya ma Annabi dan su sani su sahabbai, dan irin wannan yana sha ko in baka da imani cikakke kana ganin kamar kafirai an ba su komi, an ba su wadata, su ne su ne su ne to ina sai su ji da wadatar su. Wannan kai ruɗe ka, Allah ya ce mata'un qalil, jin daɗi ne kaɗan, ma'awawan jahannama ko masu. Saboda dama a duniya su shi man su shi mu'min wa jannatul kafir.
مؤمن
Gidan kasan mu'mini duniya ce, aljannar kafir yadda yake jin daɗi aljanna shi ce kayan ya shi yawmal qiyam. Da haka abin duniya ba wani abu ba ne in kai ma ka tashi sai Allah ya baka, ƙoƙari ne kawai. Wallazina ne jahadu fina lanadiyan, Allah ba ruwan shi da duniya, ga duk wanda ya nema sai ya bashi. Amma imani fa sai wanda yake so.
Kaga Allah ba ka imani yana son ka, amma abin duniya ba wani abu ba ne. Wanda ya fi ka ƙoƙari sai ya fi ka samu. Ba shi ba ne ake gane mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Ba su duniya da aka yi ba shi ba ne wai su ne suka shi a mata'un qalil ne. Mutum nawa musulmi suke da irin wannan, wanda suna da ƙoƙarin neman wannan abu kuma suka samu. Don haka fala ya gharurka taqallubuhum wato fil bilad. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah yake gaya mana kazzabat qablahum qaum nuh wal ahzabu min ba'dihim. Allah yake kawo wannan irin ayoyi don tasliya, san rai ga babban manzon shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda kamar kafiran nan na Quraysh suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ake mishi tasliya, ana nuna mishi kazzabat qablahum qaum nuh, sun ƙaryata kahin wa'annan qablahum, kahin su mutanen Quraysh kenan ko su da suka ƙaryata ka yanzu ko qablahum, kahin su kazzabat qaum nuh, mutanen Nuh su ma sun ƙaryata Nuh. Kenan abin ba yau ba ne, abin kenan duk ma'aika ƙaryata su ake. Yau Nuh, tsakanin Nuh da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shekara ce dubu dubu bai ko. Tsakanin Adam ma da Nuhu ba asharatu qurun ba ne, karni 10 ne kawai. Tsakanin Adam banda Idris sai Nuh ko, kamar yadda wasu ke cewa ko. Kenan kaga Nuh shine shaykhul anbiya, shine tsoho duka cikin annaba. To amma ake tuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Nuh fa sun ce ƙarya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa yana da'awa? 23. 23. Nuh fa
Tara.
Shekara 50,000. To ba amma duk shekaran nan 50,000 ƙaryata shi kawai ake kai. Yayi haƙuri. Dan haka ana so a nuna mana cewa duk wanda yake da'awa sai ya haƙuri. Yadda za ka yi da'awa ka ce kowa sai ya karɓa, inda ana karɓa annaba za a karɓa, su suke da zuciya mai kyau. Sun fi mu zuciya ce masu kyau, sahabbai ma haka nan, waliyan Allah haka nan, mu zuciyoyin ba su da kyau ma. Balle mu ce mu yi da'awa a karɓa. Ma kharaja min alqalb dakhala ila alqalb, da abin da fito daga zuciya zuciya yake shiga. Amma da abin da fito daga halshe ko mi da ɗansa tsaya yake ga halshe, ba kaiwa ga zuciya. To zuciya annaba fa zuciya ce mai tsarki, amma duk da haka nan Allah ya ce musu sai wanda na so za shi. Duk da yake zuciyar ku mai tsarki ce, magana za ta kai ga zuciya duk wanda kuka gaya ma, amma sai wanda na so zai shi. Da haka kenan aka samu mutanen Nuh sun ƙaryata annabi Nuh, wal ahzabu min ba'dihim, da wasu Ahzab jama'a jama'a min ba'dihim, bayan wa'ancan ma mutanen Nuh, kazzabat qablahum qaum Nuh wa 'ad wa fir'aun fil awtad wa Thamud wa qaum lut wa ashabul aika ulaika al Ahzab. Wannan duka Ahzab ne, ɗan farti farti kowa da fartin. Ahzab kama an ce hizb, kamar wasu jama'a ne wanda yake adar su guda ko tunanin su guda, abin da suke so guda. To su ne Ahzab. Da Ahzab jama'a jama'a masu ra'ayi ɗaya, min ba'dihim, bayan ba mutanen Nuh, su ne wa'annan Allah ya zano mana qaum Nuh. Bayan qaum Nuh akwai Ad, akwai Fir'aun, akwai Samud, akwai qaum Lut, akwai ashabul aika. Wanda duka Ahzab ne, kuma sun ƙaryata ma'aika, dukan su ba wanda bai ƙaryata ma'aika ba. An gane? Allah yake gaya mana wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Wato hammat kullu umma, duk kowace al'umman nan da muka faɗi, hammat wai ta nemi, ta ɗauki niyyar, Allah ne ke kare ma'aika.
Duk al'ummar nan da ta wuce waɗanda aka aika ma ma'aika, kowace tana da himma akan mi liya akhuzu. Menene liya akhuzu? Liya akhuzu man? Taqsim. Liya akhuzu. Akhuzu menene akhudhu? Liyahbisu wa yu'adhibu. Ko hawa himma su menene yana iya fitattuwa haka. Wai su kama ma'aiki su kai shi ta azabtar da shi. Ko a'a liyaqtulu aw liyahliku, saboda ahad yana zawa bi ma'ana ihlak, halakarwa. Kowace fa al'umma wadda aka aiko wa ma'aiki, su menene himmar su, menene tunanin su, menene niyyar su kama wannan ma'aiki su kashe shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ba dan da Allah ya kare shi, ai shi ma da sun gama da shi. Ko wai zai mukurbi kallazina kafaru yasbitu. Menene yasbitu? Su daure ka cikin wuri guda su ta maka azaba. Niyyar kafaran Makka kenan, su kama annabi wai su ɗarme shi. Ba wanda za su kai shi kawai su ɗarme shi ta mishi azaba. Ko a'a su kama shi wace da shi. Na san sai wajen Yaman ko gaban Yaman za su kai shi. Ko su kashe shi. Wai mukuruna wa mukur Allah. To duk kafirai haka nan. Duk kafirai tunaninsu guda ne wannan. Wajadalu bil batil, to haka ne suke jayayya waɗannan kafirai, suna jayayya, suna ma annabawan su jayayya, amma bil batil da ƙarya. Jadal suna jayayya ga annabawan su bil batil da ƙarya. Me yasa suke haka? Li yudhidu bihi al haqq. Allah ya ce li yudhidu bi ma'ana li yuzilu, ko dan su gusar da ni, aw li yubtilu al haqq, dan su gusar da gaskiya, ko su ɓata gaskiya. Shine idhad, masdar idhad shine yake ɗaukar ma'anar mi izala, kamar gusar da abu ko ku ɓata abu. Shine li yudhidu bihi alhaq, dan su gusar da wannan, su gusar da abin da yake shine gaskiya. Allah ya ce fa akhadhtuhum, fa akhadhtuhum. Me wara sai ya ce ba a ce fa akhadhtuhum, ko shi da'am yake da'am zalif ta sai ta fa akhadhtuhum, kamar yadda ba ta li ya'khudhu sai da ce li ya'khudhu. Ku dinga kula da warash fa. In ka ji mutum ya ce fa akhadtuhum, warash ce yake. Nan Hafs ne yake ce fa akhadtuhum li ya'khudhu, sai ce li ya'khudhu. Wal ahzab sai ce warash, wal ahzab, wal ahzab. Muna faɗa wannan kira'o'i saboda kira'o'in mu ne guda biyu. Wani lokaci in mutum yayi guda, in guda ka iya yake ta kallon shi, kuma aya ake bata malam da kai, to ba ɓaci ba ne, kai ne da abba ka gane ba. Kira'o'in ma in kai shi wata yake ce kai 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 kai, wannan ba Allah ba, wannan ba Allah da faɗi wannan. Wannan gane ma masu ɗan dama dama. To shine Muhammad kullu ummatin wajadalu liyudhidu fa akhadhtuhum. Allah ce sai muka kama su muka hallaka su. Allah ke gaya mana to fa kaifa kana iqab, fa kaifa kana iqab. Mun ce lokaci ko lokaci? Fa kaifa kana iqab. Fa kaifa kana iqab. Allah ce ya kaga iqab, ya kaga azabun. Eh, kai da kanka ka san ba azaba ba ce karam azaba ko. Fa kaifa kana iqabi, fa kaifa kana iqabi. ولماذا جر عقاب هنا يا أهل النحو؟ فكيف كان عقابي؟ يسا أكي جرى عقابي أنا النحو. فكيف كان سألت عقابي، إضافة أكي كان أكي إضافة عقابي كون مضاف ومضاف إليه. فكيف كان عقابي، ko ba iqabi ba akai tare da cewa mubtada ne ko khabar iqabi, ya za a samun jarra? Eh, ko shi abin da ya ce akwai hasafina takhfifan, an yi hasaf, akwai wani abin da aka shafe shine kamar mi, kamar in ce fa kaifa kana iqabi lahum, fa kaifa kana iqabi. Amma dan takhfif wurin yayi sauƙi sai aka ce fa kaifa kana iqabi. Wal kasra tadullu ala madha?
Kasarar nan da aka ce iqabi, ita ta nuna kenan akwai alharful mahzuf kenan, shine ya iqabi bikin na ita ce za a janya bi, to sai aka shafi yaƙin, sai aka bar shi fa kaifa kana iqab waqfan wa waslan, haka za ka karanta shi. Sai ka ce fa kaifa kana iqab wal wa kazalik. An gane, dole za ka barin shi haka. In waƙafa zaka fa kaifa kana iqab, in wasal zaka fa kaifa kana iqab wa kazalik. Saboda an shafe ya kaga azaba ta inji Allah, shine iqabi, iqab azaba ta. An gane? To wannan shine abin da wannan ayoyi suke karantar da mu game da waɗannan makiya Allah, makiya ayoyin Allah. Wannan kuma ina ga shine awa guda ko? Mun cika awa guda cikin tafsirkinmu, kuma a ƙa'ida awa guda ne muke ta tafsiri. Sai akwai tambayoyi koko a ɗanyi ɗan tambihi kaɗan na wanda zai zame mana alkhairi ga rayuwarmu, saboda ɗan adam yana buƙatar ya dinga jin maganganun magabata wanda suke kama zuciya.